Zo wannan muwajahar ta shugaba, yace sai kuka ya ƙwace masa malam. Dinga kuka, dinga kuka, ya Rasulallah, ga halin da nake ciki. Likitoci sun gajiya, ba za su iya komai ba. Albarkarka nake nema in samu. Duk wata mushkila da annabi za a warware ta. Na ji ka faɗi kissar Fadimata Almahi, wacce ta je Madina ta yi tawassuli da shugaba idan ta ya buɗe. Ya ce na ji ka faɗi kissar wani mai ciwon ƙafa, shi ma ya yi tawassuli da shugaba ƙafarsa ta warke. Ya ce to in ba na uku ni za ka rubuta, ni ne na uku. Ni ma dole sai an rubuta ni wallahi. Na ce to bismillah, ga mun me ya faru. Ya ce ai larura ce ta same ni mala. Kulli yaumin sai na ci abinci sau 30. Kullum. Shekaran jiya ma ya zo. Kullum ya ci abinci sau 30. Da'iman abinci ne. Ya ce in bai ci ba to aman jini ne zai ta zuwa. Sai kuma ya ta san ba zai mutu. To da aka gudun kar i faɗa wannan halin sai cin abinci da'iman. Cin abinci kullum. Da'iman ya yi zama ƙato, ya yi girman da shi ma abin ya wuce hankalinsa. To ana ta neman magani, ana ta neman magani. Wani ya ce to yanzu ƙarshen magana, kuma duk sanda aka je aka ɗauki hoton kayan cikinsa da menene sai a ga lafiya lau. To sai aka tafi, sai ya tafi, wani ya ce zai kai shi Jidda, zai haɗa shi da wani ƙwararren likita masanin ciwon ciki da matsalolin ciki. Aka kai shi, ya duba, ya duba, ya ce malam cikinka lafiya lau yake. Ga kuma bala'i yana ciki, abinci ne dai ba ƙaƙƙautawa kurum. To malam ai yana tunani kawai sai a Jidda fa nake yanzu, tsakanina da Madina ba nisa. Ai sai aka ɗau mota malam. To ai likitoci sun zo iya gate ɗinsu. Daga nan kuma ina za shi? Likita, babban likita na Saudiya ya ce malam bai ga komai ba. Sai Madina. Ya je ya yi wanka, bayan ya ci abincin nan ya sa kayansa, sai babu sala. Izo i shiga, ina shiga, ya ce yana shiga ya zo wannan muwajahar ta shugaba. Ya ce sai kuka ya ƙwace masa malam. Dinga kuka, dinga kuka, ya Rasulallah, ga halin da nake ciki. Likitoci sun gajiya, ba za su iya komai ba. Albarkarka nake nema in samu. Ya yi salati, ya yi salati, ya yi salati. Ya kamun kafa da annabi. Daga nan sai ya tafi ya koma, ya ji yunwa za ta taso, sai ya koma hotel ɗinsa. Ya ce ya shiga ya buɗe ƙofa, ya rufe ƙofa, ya shiga ya kwanta a kan gado. Yana kwanciya sai iji wani kuma ya kuma danne shi. Kamar su biyu suka shigo ɗakin. Yana kwantawa akan gadon, wani kuma yana kuma kwantawa a kansa. Amma bai ga waye danne shi ba. To dannewa ta yi ƙarfin da ba zai iya motsa komai a jikinsa ba. Sai hayaƙi ta bakinsa. Hayaƙi, hayaƙi ina fitowa, kuma an hayaƙin ya fito sai ya hau kan ɗaya gadon na gefensa ina taruwa. Ya ce yana taruwa, yana taruwa, shi zama wani ƙaton tsuntsu shi wannan hayaƙin. Hayaƙin dai bai daina fitowa ba, ina ta fitowa, ina ta fitowa. Can sai kuma hayaƙi ya daina fitowa. Tsuntsu sai ya ɓace, sai ya kwanta, sai bacci ya kama shi. To shi kenan da ya farka daga wannan rana, ya ce ba amma abin da ya fi jin daɗi irin ya ta azumi ba iyaka. Gaji abin da ya ce. Ita da idosa yin azumi sai da mahaifinsa ya ce ka daina azumin nan aka ce da kai. Maganar cin abinci ta ƙare. Ka ji shugaba ko malam? Ka ji shugaba. Allah ne ba shi komai. Allah ne ba shi komai. Bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Amma Allah ya faɗi cewa duk matsalar duniya da shi ake warware ta. Duk musibar duniya ta fili da ta ɓoye da annabi ake warware ta. Shine maganin matsalar duniya, Shine maganin matsala ta lahira gaba ɗaya. Mu kusance shi da yawan salati, mu ɗauki al'amura da.